Butan miji wannan in za a ajiye sai an risina tsuguna ake ajiyewa. Saboda gani suke yi, ai Allah yana kallon su. Kuma in ba su tsugunna ba sai a gabansa kenan za su tsuguna, in baya nan ma su tsugunna masa. Amma mu yanzu saboda rashin tunani da ƙauyanci, kuma ki dinga tunanin ke wayayyiya ce. Wai mijinki wai kin fi ƙarfin ki tsugunna ki gaishe shi. Kin fi ƙarfin kwanciyar aure wannan ki ga ai wannan wai yarfi ne. To wallahi ke ce yar uwa ya ƙauye. Cikakkiyar wayewa, ki kama mijinki idan yana gida, ki tarairaye shi, ki shagwaɓa shi, ki kula da shi, ki ba shi girma da mutunci, ki kula da shi, ki ja shi kamar ɗan jariri. Kar ki zauna a hidimar mijinki har sai ya fita. Shine kika cika wayayyiya. Yawwa. Kuma kika cika mace cikakkiya, babban mace ake cewa Hajiya Hajjaji Makatto, kin cika hajiya. Amma kin bar gidanki, kin kasa tsare gidanki, kuma ki dinga tunanin wai kin waye? Wayewa ina? Mijinki ba kya ransa? Baya tuna ki ya farin ciki? Ai baki cika wayayyiya ba. Wayayyiya shine kullum mijinki aji yana zancen ki, kina zuciyarsa. Daga ina kike wance, ina zaki wance, saboda tsabar kyautatawa da biyayya. To ko asirin da ake cewa asiri, ai asiri, asiri ba biyayya, ai baya aiki. Baya aiki wallahi. Wannan shine maganin ki da zaman gidan miji. Akwai wata baiwar Allah. Muna lectures muke magana biyayya aure da kaza ka ci, malama ai ni yanzu mun girma. Na ce kin girma da me? Ta ce to ai ga yara gashi mijin ma bai damu ba. Na ce wa ya gaya miki? Ta ce ita haka take gani. Na ce to abin da za a yi yanzu, waya ki da ka ta ce akwai katin, to tura masa message ki ce masa masoyi na, abin alfahari na, ina maka fatan alkhairi, ina son ka, ina ƙaunar ka, dan Allah ka dawo da wuri. Tana tura masa, nan da nan sai mijin ya kira ta. Ya ce a'a masoyiya ya kike, me aka tanadar min ne tun da an kira samu ne? Kawai murna matarsa inda ta tsoma ranta. Ta ce wallahi, ya ce kina na ce ina gidan biki. Ya ce to yaushe zaki da? Ta ce ni ko yanzu ma ci ba in zo ɗauke ki. Ta ce rabanta da ta hau gaban motar mijinta ta manta, amma sai gashi ya zo ya ɗauke ta. Ta yi min waya, ta ce min malama ba mu koma gida ba sai da muka tsaya muka siyayya, ya siya min kaza, ya siya min kaza. Daɗi yake ji a ransa. Yau wance ce ta kira shi a waya. Kun ga duk suna so kuke toye musu haƙƙinsu. Ku sai dai ku ai muku. To yanda in an miki kina jin daɗi, shi ma in kin masa zai ji daɗi. Ƴan uwa dan Allah mu gyara. Wallahi mijinki shine abin tattalinki, shine abin alfaharinki. Kuma in kin bi mijinki shine kika cika mace. Ba wani girman kai da zaki akan biyayya Allah. Sai da faɗa ma gidan Sayyidina Rasulullahi. Ta fi kowace mace kyau, ta fi kowace mace asali, ba sai an gaya muku ba. Matsayinta da isarta a sama aka ɗaura aurenta. Ita ce shugaban matan gidan aljanna wallahi. Shugaban matan da suka yi biyayya aure ita ce shugaba. Ta fi kowa biyayya aure, sai ke ƴan waye ke, me kike da shi? Ke awa. Ita ce masu duniya, ita ce masu lahira. Mahaifinta ne mai duniya, mahaifinta ne mai lahira. Amma ta ba aure. Sai ku a dinga zuga ku ana ce muku wai namiji hankaka gaban sa baki bayan sa fari. Saboda kun cika ku ba ku da hankali. Wanda take baki shawara ki ka a raina kin nan, in ta ganta ita a gidan ba ta da kima, ba ta da mutunci. Tana ta fighting akan mijin ya iya biyu. Ke kuma tana ta zuga ki. Ƴan uwa, mu dawo hayyacin mu. Mu bi Allah, mu bi manzon Allah. Kafin lokacin da dama ya zo mana. In kika yi biyayya aure kika samu aljanna, kin wuce gurin. Duk zaman da zaki a duniya burin ki kenan ki shiga aljanna. Dan Allah maza ko kuma ku ci gaba da koma ƙoƙari. Ku ci gaba da.